To a yau ne aka hari ɗakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam birnin Madina zuwa missile missile. Al'umma, ku tura mutane, sannan ku yi liking sosai da sosai. Ku yi sharing, wannan aikin Annabi ne. Kafin in shiga cikin rahoton, ku yi sharing, liking, liking, liking da ba kwa son yi shi yake kaiwa inda al'ummarmu, 'yan uwanmu za su ga rahoton da muka wallafa, kuma domin su san halin da ake ciki a cikin musulunci. Yau cibiyar musuluncin aka kai hari. Ku yi liking, ku yi liking, ku yi kuma sharing, iya sharing. Ba abin da ya fi Annabi Muhammadu duk duniyarmu da lahiranmu. Wannan aikin Annabi ne. Ku yi liking, ku yi sharing kafin in shiga rahoton. An ce musulmai ne suka kai harin nan. A'a, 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 ba mu yadda ba. In dai ɗa ne ko ‘ya mace aka haife ta a cikin musulunci, ko ɗa ne aka haife shi a cikin musulunci, in dai tsatsan musulunci ne, iyayensa da kakannin kakanninsa duk musulmai ne, ba yadda za a yi ya hari ɗakin Annabi Muhammadu. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Maƙiya Annabi Muhammadu su ne suka kai harin nan. Sannan kuma ku sani, dukkanin Gabar ta Tsakiya, ko kun ƙi ko kun so, ba dan Allah ba sai kun zo kun haɗa kanku. Amma duk da kun haɗa kai, dole duk sanda Nasara da Bayahude ya so mamaye ku, ya so ɓarnata muku wasu abubuwa na ƙasarku, duk sanda ya so, ko kun daidaita an haɗa kai da musulmi da musulmai, wallahi duk sanda ya so farmaka ku, ya so ilalata muku, iso ibakanta muku da Nasara da Bayahude, wallahi sai ya muku shi har duniya ta naɗe. Domin kun riga kun ba da faka wacce ba irinta a duniya. Kuma Annabi ya gaya mana a hadisansa, mun gani a Kur'anin Allah yadda ya zauna da Yahudawa nan, mun ga Yahudawa yadda Allah yi da su suna jayayya da shi. Mun ga kuma Annabi Muhammad yadda ya gaya mana, duk yadda ka kai da wayanka, Bayahude da Nasara ya fi ka. ‘Ya'yayensu zalla za su je su zuba a cikin ƙasashen ku tun suna ‘yan shekara 10 zuwa 8. Su rene su da Yahudanci, su rene su da Nasaranci, su rene su da Musulunci, su shiga ‘ya'yan musulmai har su girma. Su rene su da tuggu da hare-hare na bala'i yadda za a dinga yi muku tuggu. Kowanne in suka so su yi muku abin da za ku koka, tayim ɗaya za su yi muku, sai su kai shekara 30 suna auna ƙasa domin su cimma buri Bayahude da Nasara. To duk wannan ƙasashen da kuke gani na musulmi sun riga sun yi reshina da dama, ba yadda za ku yi. Wani ma yanzu sai ya zama ma wani limamin wani masallacin ne, amma Bayahude ne ko Nasara. Domin a nan ƙasar ya girma, dukkanin sirrin ku sun riga sun sani, ba wanda ba ku sani ba. Banda wanda aka zubo muku su manya-manya wanda za su zo da zimmar kamfanonuwa za su buɗe, ko kuma kwantarakta ne na kamfanonuwa suna aikin titina ko aikin gidaje, ko kuma za su nuna muku wasu abubuwan wanda da zimmar cewa ƙasar ku za ta ci gaba. Duk akwai irinsu, babu ta inda ba sa shigowa. Ƙasashen musulmai suka yi reshe suka yi nan. Duk yadda kuka kai da abin nan ɗinku, kun riga kun makaro. Sai dai amma in kuka haɗa kanku ɗin, aka haɗa kai musulmai ɗin, abin zai yi sauƙi. Amma kun riga kun ba da kai, bori ya hau. In kuka haɗa kanku, mu kuma na ƙasa da ku sai mu dinga taya ku addu'a domin Allah ya rusa su. Ɗaya bayan ɗaya Allah ya dinga tsamo su, ko ƙananan da suka girma a nan da Yahudancin, amma za ku gansu kamar musulmai. Duk sai Allah ya san mana da su, itace mana su a cikin ƙasashen musulmi da wannan tugu. Yanzu a ce masallacin Annabi an kai ma hari cikin hukuncin Allah, amma an samu an tara harin. Amma sai an tsaya an duba, maulidi fa ake ranar sunansa, ranar sunan Annabi Muhammad, ranar da ake murnar sunansa, ranar aka so a tashi hankalin al'umma. Duk da haka ma an tasa, an firgita al'umma. Duk da haka ana shauƙin sunan Annabi, ana tuna hare-haren da aka kai ɗakinsa Annabi Muhammadu a yau ɗin nan. Jama'ar al'umma, ku tura da al'umma. Wannan ƙasashen musulmi kun riga kun makaro, amma in ku dole tilas dole kuma ku haɗa kai da musulmai da musulmai.
Tilas dole ko ba yanzu ba sai kun haɗa kai. Amma kuma duk da kun haɗa kai ɗin, duk abin da Nasara da Yahuda suka so su yi muku a cikin ƙasashen ku ko duk wani abin da suka nemi lokaci ɗaya za su yi muku shi one time. Ku tura da al'umma, al'umma su san halin da ake ciki, ku yi sharing iya sharing al'umma, ku yi sharing. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a yau ne aka kai hari Madina, inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake kwance a gurin. Aka kai wasu munanan hare-hare a cikin Madina. Wannan hari da aka kai shi cikin Madina, inda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kwance, kai daga gani ka san an riga an shirya shi. Amma kuma cikin hukuncin Allah, Ubangijin Allah ya sa an tare wannan harin bai kai ga sauka ba. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba ga al'umman musulmai ba. A yau ɗin nan da muke daren ƙarshe, daren murnar sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau ake so a kitsawa dukkanin musulman duniya fushi da tashin hankali da ɗimuwa, amma kuma Allah ya share mana hawayenmu ganin kautar da shi. Amma duk da haka wannan mummunan ta'addanci da aka kawo wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin yana cikin zukatanmu, muna cikin ɗimuwa, muna cikin tashin hankalin dai da ba mu shiga iya ƙarshe ba. Ba za mu taɓa manta da wannan rana ba ta yiwuwar Annabi Muhammad da aka so a yi mana ta'addanci a cikin ɗakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al'umma ku sani, bacin harin nan da aka kai Madina, sun zo sun fitar da sanarwa wanda suke ganin za su kawo hargitsi, sun ce wata ƙasa ce musulman ƙasar suka kai hari. Mun san kuma wannan ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Mun gaya muku yadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Nasara da Yahuda, kuma ya faɗa mana tarihinsu, mun san kaidinsu duk kuma mun faɗa muku. Ko da a ce yanzu za ku gani Rahil Ainin sama da mutum miliyan 10 su gani cewar mutane ne suka yi shigar musulmai, suka zo suka hari masallacin Annabi. To kar su yarda da cewa musulmai ne, domin Annabi ya riga ya gaya mana dukkan ƙasashen nan na musulmai, ban ware muku ko ɗaya ba. Muna kyauta da can sun zuba Yahuda da Nasara tun suna ‘yan ƙanana wanda ba su mallaki hankalinsu ba, zuwa shekara 3 zuwa shekara 5, 10, aka kawo su dubunnai, aka zube su, aka tarairaye su da tirena su da cewa musulmai ne, da kuma koya musu Yahudanci da Nasaranci, suka taso a nan, da kuma irin ta'addancin da za su yi wa ƙasashensu da suka turo su zo su girma a nan, don ma kar ku zata wani abu zai faru ko ku zarga, za ku zata cewa wa'annan mutanen 'yan ƙasan ne. Nan ko tun suna yara sama da shekara 30, wani 25, aka kashi wannan ƙasar domin ya dinga kitsa musulmai ta'addanci kala-kala. Ba abin da Bayahude baya yi, ba abin da Nasara baya yi don ya cimma burinsa. Sai ya shekara 30 yana auna musulunci domin irusa abin da yake cikin musulunci, kuma izo i samu nasara a ciki. Don haka abin da muke gaya muku al'umman musulmai, addu'a ita ce tamu, addu'a ita ce tamu, ba abin da ya fi ƙarfin addu'a. Amma wannan ƙasashen musulmai da nake gaya muku an riga an gama da su, domin duk wani abin da kuke zato Nasara ya riga ya yi shi, ya riga ya yi shi domin ya haɗa tukun da zai haɗa masifu tsakanin musulmai da musulmai. Wasu ma ana taron musulunci za su zo ku gan tsofai-tsofai kamar musulmai, amma a ƙasar aka tirena su, Yahudawa ne zuwa Nasara, suka taso kamar musulmai, har masallatai za ku dinga ganin su. Amma saboda an tirena sun suna 'yan ƙanana an kasu ƙasar, kai ba za ka ce ba 'yan ƙasar ba ne ba. Da wannan aƙidar ta Yahudanci ko Nasaranci suke tafiya su shiga cikin ku, su ji sirrinku domin su farraka ku. Duk mun san da wannan, Annabi ya gaya mana. Addu'a ita ce tamu. Yau da sai dai mu ji ana yi a ce masallacin Annabi missile missile, rocket rocket ya sauka, amma cikin hukuncin Allah, Allah ya dauɗe shi. Don haka mu ci gaba da addu'a, kuma ba mu da wanda ya fi Annabi Muhammadu. Ko da yaushe sai mun ce ku yi sharing, sai mun ce ku yi liking, liking ɗin ma baya samuwa.
Domin al'ummar gaba wanda ba a zato su gani. Kowanne bidiyo muka yi, liking ɗin ma baya samuwa. Ballantana a ce na gaba wanda ake so su gani su gani. Liking ina sa inda bidiyo ba a yi zato ba a gan shi. Shi yarin, shi liking da kuke gani ya fi sharing. Amma duka sai ya gani cewar yana ɗan samun abin da yanzu wannan aikin annabi ne za mu gani. Yau dai mun tashi da wani baƙin ciki. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.